Yaron da ita matar ta haifa, Juraiju ya tambaye shi ya ce, kai yaro, waye ubanka? Ya ce, makiyayi ne ubana, ba kai ne ba. An aka tabbatar da cewa Juraiju ba shi ya zina da matan nan ba. Sun mashahidu Yusufin, sannan na bakwai wanda ya ba da shaida ga Annabi Yusuf, wa shaida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min duburin. To a wa diflul ladal hududi, sai kuma yaro wajen ramin da aka haka, shine wannan, shine na takwas kenan, ya ruwihi Muslimu. Muslim ya ruwaito hadisin. Wa diflun alaihi murrabil amati allati yuqalu laha tazni, sai kuma yaron da aka huce masa, da aka wuce da shi yana tare a bayan uwarsa, aka wuce da wata baiwa ana cewa ta yi zina, alhali ba zina ta yi ba, tana cewa hasbi Allah, hasbi Allah, hasbi Allah. Uwar yaron ta ce, ya Ubangiji, kakka sanya ɗana ya zamo kamar wannan matar. Sai yaron ya ɗaga kai ya ce, ya Ubangiji, ka sanya ni in zamo kamar ta. Aka wuce kuma da wani sarki ga manyan mutane tare da shi ana kilisa. Da ganinsa an ga ɗaukaka. Ya matan nan uwar yaron ta ɗaga hannu ta ce, ya Ubangiji, ka sanya ɗana ya zamo kamar wannan. Sai yaron ya ɗaga baki ya ce, ya Ubangiji, kakka sanya ni in zamo kamar sa. To wannan shi ma ya yi magana, wato yana ƙarami, yana ƙarami. To wa ma shidatun fi ahdi fir'auna, sai kuma wata makitsiya a zamanin fir'aunu, ifluha, to ɗanta ya yi magana yana ƙarami, wafi shi ne na goma. Hadil mubaraku, sai kuma mubarakul yamama a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma an kawo yaro gaba annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya tambaye shi waye ni, ya ce kai zan Allah ne. Shikenan yaron nan bai sake magana ba har sai da ya girma, sai da ya zamo saurayi kuma ya yi magana. Sai Allah ya ɗauke masa magana tun daga wannan shaida wadda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama bai sake kuma magana ba. Ana ce da shi mubarakul yamamati, sai da ya zama saurayi kuma ya dawo yana magana. Dan ka ɗauka cewa in ya ci gaba da maganar ko da man ai haka Allah ya shi wannan, a'a, aka nuna cewa an furtar da shi ne dan girmamawa ga manzo, dan ya zama mu'jiza ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To wa'annan sun yi magana suna yara. To
ذروة الجميع.
ya haɗu a cikin fassara wasu abubuwa, wasu kalmomi a wannan hadisin. Zirwatul jabali, abin da ake nufi da zirwatul jabali mafi ɗaukakarsa, tsoron ruwarsa.
وهي بكسر الزال المعجمة.
Ana faɗarsa da kasarar zalzirwat
ورمها.
ko kuma zurwatu.
والقرقور.
Kurkuru da aka faɗa a wannan hadisin
لم الكافين.
da ramma kafin guda biyu, da ta farkon da ta biyu, kurkuru.
نوع من السفن.
Nau'i ne daga jiragen ruwa.
السبيل.
Sa'idu kuma a nan abin da ake nufi da shi a nan
أرض بارزة.
ƙasa wadda yake a ta bayyana a fili inda yake ba kwari da tudu. A fili ne fetal, ba kwari ba da tudu a wajen. Shi ake nufi da sa'idu a wannan hadisi.
الأخدود.
Hududu kuwa
الشقوق في الأرض.
a tsagogi, ramuka a cikin ƙasa, kamar ƙorama, hanyar ruwa ƙarama.
أهل. وأدرم.
Ƙorima ma'anarta aka rura, ƙuƙida, aka rura.
انكفأت.
In kafa at ma'anarsa ta juya da su, jirgin ruwan ta juya da su wanda suke ciki.
أي انقلبت. وتقاعست.
Ta ƙa'asar kuwa
وتوقفت.
ta tsaya, ta kasa wucewa da ta ga wutar tana duban yaron da ke bayanta.
وجبنت.
Jabu ta ji tsoro. To kuma wannan hadisin ya nuna ashe kenan mutum ya iya zaɓar wa kansa ya shahada don mutane da yawa su yi imani. Domin shi wannan yaron in ba dan ya nuna wa sarkin ya za a yi da shi ba, da ba za bayan da za a yi a kashe shi. Dan ya duk alamomi sun nuna duk matakin da sarkin ya ɗauka akan ya ga bayansa baya nasara. Shi yaron shine da bakinsa ya faɗi ya za a yi masa a yi nasara a kansa. Wanda ya yi haka ne saboda ganin cewa hakan zai jawo bayan Allah da yawa su imani. Abin da ya afko kenan kuwa, ashe mutum ya iya zaɓar wa kansa shahada idan dai dan mutane da yawa su imani ne. Hakanan kuma Ya inganta ya zaɓo wa kansa shahada domin mutane da yawa musulmi su samu kuɓuta, inda shi ya zaɓo wa kansa shahadan ne. Inda magana take shine idan ya zaɓo wa kansa shahada tare da wa'yansu wanda su ba haka suka zaɓo wa kansu ba, to wannan in dai ba ta kama dole ba, ba daidai ne ba. Musulmi masalan ya zaɓo wa kansa shahada tare da wa'yansu wanda su ba haka suka zaɓo wa kansu ba. To wannan idan dai su ba su haka suka zaɓo wa kansu ba, yayi ya zamo iya an kashe wa'yanda ba ruwansu a ciki, to wannan ba daidai ne ba, sai dai in ya zamo sai ta wannan hanyar ne kawai. Sai ta wannan hanyar ne kawai za a iya kuɓutar da musulmi. To a wannan kuwa ai ya halatta. Aka ce idan da kafirai za su kama wa'yansu musulmi su sa su ya zamo kariya, sai kariya da su, in an harbi kafiran sai an haɗa han musulmin. In kuma an ƙyale kafiran za su dawo su banna ga musulmi, kuma wannan musulmin da ke hannunsu ba kuɓuta za su yi ba. Aka ce aiki da maslahatul mursala sai a haɗa han musulmin da kafiran duk a kashe, domin a ga bayan kafiran. Domin an ƙyale kafiran ma dai waɗannan kafiran musulmin da ke hannunsu ba kuɓuta za su yi ba, kuma sauran musulmi za su hake musu. To amma in aka maganin su aka haɗa han musulmin kuwa tunda ta kama, to an ga bayan su kenan, an ga bayan su. To a wannan halin aka ce ya halatta. To lokacin ya ne da saura ku.
وعن أنس رضي
An kaba daga Anas ibn Malik Allah ya gare shi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya huce da wata mace tana kuka a wajen wani kabari, ya ce da ita, ki ji tsoron Allah, ki juriya, ki haƙuri.
الله النبي تبكي قال اتق الله. قالت عني
Sai matar ta ce, ka rabu da ni, rabu da ni, kai hakika kai
فإنك لم تصب بمصيبتي
ba a taɓa ka da irin abin da ya same ni ba, shi yasa haka ke cewa in haƙuri. Ita bata san ko waye ba, bata daga kai ta duba ba, ta ba da amsa.
ولم تعرفني.
Bata san cewa manzon Allah ne ba sallallahu alaihi wasallam.
قيل لها إنه النبي.
Sai bayan ya tafi aka ce da ita, kin san wanda ya tsaya ko yake miki magana manzon Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam.
فأتت باب النبي
Sai ta maza ta tafi ta sami Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya shiga gida, ta je ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
فلم تجد عنده.
Bawa ba bata samu mai tsaron ƙofa ba a wajensa.
قالت وما أعرفك؟
Ta ce ta shiga wajen Annabi ta ce, ai ban gane ka ba ya Rasulullah, da na faɗa ma magana ban san kai ba ne.
فقال
Sai manzo Allah ya ce da ita,
الصبر عند الصدمة الأولى.
to yanzu ko kin ce kin yi haƙuri, ai baki samu wannan matsayin na haƙurin da aka faɗa ba. Ai haƙuri wakacin kimsar musiba na farko, mutum ya jure a sannan ya haƙuri shine ya yi haƙuri. Amma dan bayan kuma ya yi duk abin da zai kuma daga baya ya ce wai ya haƙura, wannan ai ba haƙuri yayi ba.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim su suka ruwaito shi.
في رواية
A wata ruwaya wadda Muslim ne ya fidda ita, tana yin kuka bisa wani ɗanta yaro da aka karɓi ransa.
على سبيل الله. وعن أبي هريرة
Ka karɓi daga Abi Huraira Allah da gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ba abin da ke tabbata ga bawa na mummuni a wajena, ba wani sakamako da zan masa
قال يقول الله تعالى للمؤمن لا قبرت سكينة
safiyahu in na karɓi ran badaɗinsa wanda yake na kusa da shi, wanda yake jin daɗin rayuwarsa daga mutanen duniya.
واحتسبه
Sannan a maimakon ya yaukaci ya nuna rashin haƙuri, ya nemi ladan ya haƙuri yana mai neman ladan rashin da ya ba wani ladan da zan bashi sai ko aljanna.
الجنة. رواه البخاري.
A Buhari ya ruwaito wannan hadisin.
وعن عائشة
Yan karɓi daga Aisha Allah ya dagare ta.
أنها سألت رسول
Cewa ita ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga da'uni wa ba'i.
الله فأخبرها
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata labari cewa shi da'uni wa ba'i azaba ce da Allah yakan sako ta bisa wanda ya nufa daga bayi.
أنه كان عذابا على عذابا فجعله الله تعالى رحمة للمؤمنين.
Amma Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya da'unin rahama ne ga wa'annan mummunai.
وليس من عبد
Ba wani bawa da yake ya fada a cikin waba'i
في الداعون ويمكث في بلده
ya zamo ya wato da waba'in ya zo shi bai gudu daga garinsu ba, ya ci gaba da zama a garin yana mai juriya, yana mai haƙuri, yana mai neman lada wajen Allah,
صابرا محتسبا يعلم أنه لا يصيبه
ya tabbatar a zuciyarsa cewa ba abin da zai same shi sai abin da Allah ya kaddara zai same shi,
إلا كان له مثل أجر الشهيد.
sai ko ya samu lada kamar ladan wanda ya shahada.
رواه البخاري.
Buhari ya ruwaito wannan hadisin, wato zahirin hadisin ko ya mutu a wannan waba'in ko bai mutu ba, inda ya yi haƙuri to za a ba shi ladan wanda ya shahada.
وعن أنس رضي
An gaba daga Anas ibn Malik Allah da gare shi, ya ce, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, Ubangiji azza wa jalla ya ce,
قال الله عز وجل قال: إذا ابتليت عبدي
idan na jarrabu bawa na
بحبيبتيه،
da idanunsa,
إذا ابتليت عبدي بحبيبتيه
idan na jarrabu bawa na a idanunsa na karɓe masa gani ya zamo baya gani, ya yi haƙuri,
فصبر نورته منهما الجنة
zan musanya masa aljanna a maimakon idanun nasa.
يريد عينيه.
Abin da ake nufi da habiba ta hidin kenan, idanunsa su ne masoyansa, don ba wanda yake son ya zamo makaho, sai dole. To, Buhari ne ya ruwaito hadisin nan.
رواه البخاري. وعن عطاء بن أبي
An kaba daga Ibn Abi Rabahin ya ce, Abdullahi ibn Abbasin Allah da gare shi ya ce da ni, Allah da gare su ba na nuna ma wata mace ba daga ‘yan aljanna.
قال: قال ابن عباس: ألا أريك امرأة؟ قلت: بلى.
Na ce, a nuna min ita, waye ba zai so ya ga ɗan aljanna ba.
قال: هذه السوداء
Ya ce, kaga wannan matar baka ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce da shi,
التي النبي صلى الله عليه وسلم قالت: إني أسرا
ya Rasulallah, ni akan kada ni, wato aljani yana ya same ni wani lokacin sai in faɗi.
وإني أتكشف
Gashi kuma sai al'aurata ta yayi wani lokacin in na faɗi ɗin.
فادعو الله تعالى لي.
Ka roƙa min Ubangiji wannan aljanin ya yayi daga gare ni.
قال:
Sai manzon Allah ya ce da ita, in kin so ki haƙuri, in ya so na lamince miki cewa lalle ke ya aljanna ce in kin yi haƙurin.
صبرت وإن شئت لا.
In kin so ko roƙa miki Allah subhanahu wata'ala ya baki lafiya.
قالت
Ta ce, ya Rasulallah, tunda dai ka lamince min aljanna in ne haƙurin to na yi haƙurin.
فقالت: إني أتكشف
Ta ce, amma ni abin da ba na so irin yadda in abin ya same ni yakan zamo al'aurata ta buɗe.
فادعو الله.
Ka roƙa min Ubangiji Allah ta kashe ya zama al'aurata wata daina buɗewa ko da abin ya same ni.
فدعا لها.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a cewa kada al'aurata ta sake buɗewa.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي عبد الرحمن
An kaba daga Abi Abdurrahmani shine Abdullahi Mas'udin Allah dagare shi ya ce,
الله بن مسعود قال: أني أنظر إلى رسول الله
kai ka ce ni ina duban manzo sallallahu alaihi wasallam yana hakaitowa daga wani annabi daga annabawan Ubangiji salawatullahi wasalamuhu alaihim
يحكي نبيا ضربه قومه
da mutanensa suka ringa dukansa suka sa ya jini suka sa jikinsa duk ya jina ci jini yana ta zuba daga gare shi.
فأدموه وهو يمسح الدم
Alhali shi yana ta ƙoƙarin shafe jinin daga jikinsa baya son ya ɗiga a gas. Dan idan jinin annabi ya ɗiga a gas to babban bala'i ne ga mutane. A ce jinin annabi ya ɗiga a gas. To yana cewa Allahumma ghafir li qaumi, ya Ubangiji ka gafarta mutane na.
وهو يقول: اللهم اغفر لي فإنهم
Su ba sani ba ne shi yasa suke haka, jahilci ne yasa su.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
وعن أبي سعيد
An kaba daga Abi Sa'id al-Khudri da kuma Abi Huraira Allah da gare su.
وأبي هريرة عن النبي صلى
Sun karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce
ما يصيب المسلم من نسب
wahala ba ta samun mummuni ko tsanani
ولا وسب ولا هم ولا هم
ko damuwa
ولا حزن
ko baƙin ciki duk ba sa samun mummuni ko cuta ko baƙin ciki, har ko da ƙaya ce da ya taka ta,
ولا أذى غم حتى الشوكة إلا كفر الله بها من خطاياه.
sai ko Ubangiji ya kankare masa zunubansa da sababin wannan abin da ya same shi.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
والنصب المرض.
Wasab rashin lafiya.
وعن ابن مسعود
An kaba daga Abdullahi Mas'udin Allah da gare shi ya ce, na shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama alhali ya ane masa jante yana cikin zazzaɓi.
قال: دخلت على النبي فقلت: يا رسول إنك تؤرق
Na ce da shi, ya Rasulallahi, hakika kai akan same ka da rashin lafiya, rashin lafiya mai tsanani, janta mai tsanani.
وأكا شديدا. قال: أجل،
Ya ce, manzala ce ƙwarai haka ne.
إني أؤك.
Hakika ni akan same ni da jante kamar yadda yake sauka ga mutum biyu a cikin ku, ni kaɗai haka ake sauka min da shi.
قلت: ذلك
Na ce, zalika wannan abin da yasa ake ninka ma saboda kana da lada biyu ne, ladanka ninkin namu ne.
لك أجرين. قال: أجل، ذلك كذلك.
Ya ce ƙwarai haka ne. Haka lamarin yake.
ما من مسلم
Ba wani musulmi da rashin cuta ta same shi, a kaya ce da abin da yake sama da ita,
شوكة وما فوقها كفر الله بها سيئاته
sai ko Ubangiji ya kankare zunubansa da sababin wannan abin da ya same shi.
وحتت عنه ذنوبه
Sai zunubansa ta tsare daga gare shi.
كما تهب الشجرة.
Waraka kamar yadda bishiya take kakkaɗe ganyenta.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
والوعاء وغسل الأمة.
Wa aku a matsin janti zazzaɓi.
وقيل الأمة.
Wani kaulin aka ce wa aku ɗin ita kanta jantan ma ake nufi. To, alhamdulillah. Allah ya ba mu ikon haƙurin. Allah ya yi mana ko da abin da ba za mu iya ɗauka ba dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Eh, wannan hadisin na ba da aka faɗa ba, wato in ba inda yake bawa shi kansa zai sabauta mutuwarsa shi kaɗai, dan lamarin ɗaukaka addinin Allah wannan ai daidai ne. Wannan hadisi shaida ne ga yin haka. Wanda yake ko matsalan mutuwar tasa ba shi kaɗai ba zai dawo hawa ‘yansu, to sai in ta kama, in ba ta kama ba ba daidai ne ba, sai in ya kama ya zamo ba mafita sai ta haka, in ba haka ba ana ke addini ya zo da a kiyaye rawuka, ya zo ne da aka ɗaukakar rawuka. Yanda ya zo a kissar Annabi Musa, kaga da ya doki wannan Isa kirdiyin ya kashe shi, ya bakin ciki ya ce haza min amali shaitani. To dan a nuna cewa addini ya zo da kiyaye rawuka ne sai inda yake ta kama dole. To alhamdulillah. Rahmanir Rahim.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول الله يؤتي الله به خيرا.
wanda Allah yake nufin alheri da shi, sai ya saukar masa da musiba,
رواه البخاري.
wato a taɓa shi, ya zama an taɓa shi da wani abu, ko a taɓa shi a lafiyarsa, ko a dukiyarsa, ko a wani masoyinsa, ko dai wani wannan daga fuskokin taɓawa. To, rawahul Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
وأبو يصيب
Malamai sun wasalta Yusuf ɗin,
بفتح الصاد
wato Yusuf minhu, sai a same shi da musiba ko Yusuf minhu.
وكسرها. وعن أنس رضي
Yan kaba daga da Sirri Malik Allah dagare shi ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول لا يتمنى أن أحدكم الموت
kada ɗayan ku ya ce zai burin mutuwa saboda wani tsanani ko cuta da ta saukan masa.
فإن كان لا بد
Idan ya zama ba makawa sai ya yi burin mutuwa, sai ya aikata haka, to ya ce, ya Ubangiji ka raya ni, muddin rayuwar ta zamo ita tafi min, ka karɓi raina
فاعلا وتوفني إذا كانت الوفاة.
khairan li idan mutuwar ta zamo ita tafi min.
متفق عليه.
Buhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisin. Ta shi yana ganin ai gara mutuwar gare shi, alhali wannan rayuwar da yake ganin wuyarta Lada ne mai yawa ake rubuta masa. Tun da za a karɓi ran nasa ya zo yana ta nadama, ina ma a ce shi wannan rayuwar an bashi ya daɗe a ciki, saboda ganin ladan da aka tara masa, abin da aka kankare masa na daga zunubai da sababinta. To ta yi kuma ya zamo mutuwar ita tafi masa alheri, shi yasa in ya fawwara abin da ya ga Ubangiji subhanahu wataala shikenan sai ya zamo ya yi daidai. To
وعن أبي عبد الله
an kaba daga Abi Abdullahi shine Habab ibn al-Aratti.
خباب بن الأرت.
Wannan yana cikin manyan sahabbai, shi gashi ba Qurashi ba ne, wasu sun ce daga Banu Khuza'ata ne, wasu suka ce daga Banu Tamimi. Yana cikin waɗanda suka fara musulunta tun farko farko, an ce yana cikin mutum shida na farko da suka musulunta. To kuma wato tun a sannan yake gamuwa da tsanani, yake gamuwa da wahala. Akwai sanda Sayyidina Umar yake tambayar sai ce, Habbabu, so nake ka faɗa min irin wahalar da ka sha farkon musulunci. Sai Habbabu ya ɗaga masa bayansa, sai ya duba ya ga abin mamaki, ya ce ban taɓa zaton ba zan ga bayan mutum kamar haka ba. Ya ce ai abin da ya faru, akwai sanda kafirai suka hura wuta suka ɗaga ni suka sa ya zamo ni na rufe wutan nan, bayana ne ya rufe wutan nan, sai ya zamo sai maina ne ya kashe wannan wutan, man da yake narkowa yake faruwa daga bayana shi ya kashe wannan wutan, shi yasa kaga bayan nawa haka. Shi yasa Hababun al-Aratti ya faɗi ya gamu da wahala a wato tashinsa, kuma a ƙarshe ma kafin ya wafati Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, ya daɗe bai da lafiya. Har akwai sanda wani ya shiga wajen sa ya ce rashin lafiyar nan ya tsananta gare ni, in banda cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kan mi a roƙi Allah mutuwa, da ni kan sai roƙi Allah cewa Allah ya karɓi raina. Wato ya wafati hijira na da shekara 37, tana yana ɗan shekara 93 ko da huɗu, yana ɗan shekara 73 ko 74. To
قال شكونا إلى رسول
ya ce mun kai ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai sanya wata riga tasa a matsayin matashi, ya tada kai da ita a inuwar Ka'aba.
ومتوسد له للكعبة. قلنا ألا تستنصر لنا؟
Muka ce da shi, ya Rasulallahi, yanzu ba ka roƙa mana Allah, Allah ya taimake mu ba?
ألا تدعو لنا؟
Yanzu ba ka yi mana addu'a ba?
فقال
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قد كان من قبلكم
lamarin da shanin hakika al'ummomin da suke gabanku akan ɗauki wanda yake musulmi a cikinsu, wanda yake mummuni a cikinsu,
فيغفر
a haƙa masa rami a ƙas,
فيجعل فيها
a sanya shi a cikin ramin,
ثم يؤتى بالمنشار
sannan a wato a binne shi, a binne kafafunsa, sannan kuma a kawo zarto, a ɗora zarton a kansa,
ويضرب على رأسه فيجعل نصفين
a sanya shi gida biyu, a tsaga shi gida biyu.
ويمشط بأمشاط الحديد
Ana sukansa da makamai na baƙin ƙarfe
ما دون لحمه وعزمه
tsakanin namansa da ƙashinsa.
وما يسده ذلك.
Amma tare da haka wannan baya hana shi bin addini, baya hana su bin addinin.
والله ليتمن الله هذا الأمر
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce na rantse muku da Allah, Allah subhanahu wata'ala sai ya cika wannan lamari na musulunci.
حتى يسير الراكب
Har sai ya kai matsayin cewa matafiyi ya tafi tun daga birnin Sana'a har ya kai birnin Harramauta.
لا يخاف إلا الله
Ba wanda yake jin tsoro a hanya sai Allah.
ذئب على
Sai ko kura don kar ta kama wani a cikin dabbobinsa, kar ta kama wani abu a cikin dabbobinsa.
ولكنكم تستعجلون.
Sai dai ko kuna gaggawa ne, gaggawa kuke yi.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
في رواية
A wata ruwaya ta Buhari, a ta wata ruwaya ta wannan hadisin,
هو متوسد بردة.
wa kallake na minal mushriki na shidda, wato da saja'i kenan. Alhali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai tare kansa da rigarsa, wata riga tasa, sannan mun gamu da tsanani daga kafirai.
وعن أبي مسعود رضي
Ya kabar gabi Mas'ud al-Ansari, Allah ya dagare shi, ya ce
الله عنه لما كان يوم حنين
yayin da ranar yaƙin Hunainu ta zo,
آثر رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثا.
Sai manzala sallallahu alaihi wasallam wa ibn Mas'ud ne wancan ko ba wa ibn Mas'ud, an karbo daga Abdullah ibn Mas'ud, Allah da gare shi, kala Abdullah ibn Mas'ud ya ce yayin da ranar yaƙin Hunainu ya zo, manzala sallallahu alaihi wasallam ya fifita wasu mutane da wajen rabo.
ما كان يوم آثر رسول
Da aka tashi raba ganimar, wato manzala sai ya ɗiba ya ba wasu da yawa, ya ba wasu da yawa. A ciki akwai wanda aka ba wasu raƙuma ɗari ɗari. Ba da ba su fiya na mi'atan nakatin wasa na ta tsara min manta gurin wa malik wal abbasu aqra'u minhum wa alqamatan Nilu ko alqamatun Nilu ada an fa qurribu. To
فأعلى الأقرع بن بن حابس
ya ba aqra'u dan Habis a raƙumi 100.
أتى من الإبل. وأعلى عيينة بن حصن
Ya ba Uyainatu ta tuni isinin kamar haka shi ma 100.
مثل ذلك. وأعطى ناسا من أشراف العرب.
Ya ba da kyauta mai girma ga wasu mutane daga manyan Larabawa.
أثرهم يومئذ.
Ya fifita su a wannan rana a wajen rabo.
قال رجل:
Sai wani mutum ya ce,
لا إن هذه كسبة ما أريد فيها.
ma'ure da wallahi wannan rabo ce da ba a yi adalci ba, ya ga wanda sun daɗe a cikin musulunci su suka yi yaƙi, wannan jiya jiya suka musulunta a ce su za a ba mai yawa, su wannan kuwa ba su kaɗan.
وما أريد إلا وجه الله.
Ba dan Allah aka yi ba, in ji wani.
فقلت: والله لو
Ya ce, in ji Abdullahi Mas'udin, wallahi sai na je na faɗa wa manzon Allah maganan nan da wannan mutum ya faɗa.
فأتيته فأخبرته بما قال.
Na je wajen manzon Allah, na ba shi labari da abin da shi wannan mutum ya faɗa.
فتغير وجهه
Sai fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta sauya.
حتى كان كالسيف.
Har ya zamo kamar abin kamar lalle, kamar abin rini da shi.
ثم قال: من يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله؟
Sannan ya ce, to waye isa ya ce zai adalci idan ya zamo aka ce Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi adalci ba?
ثم قال: يرحم الله موسى.
Sannan manzon Allah ya ce, Allah ya ji kan Annabi Musa.
قد أوذي.
Hakika an cutar da shi fiye da wannan, an faɗa masa magana da yake tafi wannan tsanani, amma tare da haka ya yi haƙuri ya jure.
قلت:
Na ce, in ji Abdullahi ibn Mas'udin, ba laifi.
لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا.
Ba zan taɓa kai wa manzon Allah magana ba bayan wannan, ba zan taɓa cewa ai ga abin da wani ya ce ba.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
قوله كالسيف هو بكسر الساد.
Da ya ce kasirfi, ana faɗarsa da kasarar sadi wadda take ba mai ɗa ba, ba rod ba, sadi.
وهو سر أحمر.
Shi rini ne ja, abu ne da ake rini da shi ja.
وعن أنس
An karɓi daga Anas ibn Malik, Allah da gare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال رسول أراد الله بعبده خيرا
idan Ubangiji yana nufin alheri ga bawansa, sai ya gaggauta masa azaba tun a nan duniya.
جاء له العقوبة. وإذا أراد الله بعبده الشر
Idan ko Ubangiji yana nufin mummuna da bawansa,
أمسك عنه بذنبه
sai a ƙyale shi yana laifi amma baya ganin komai na sakamakon laifin.
حتى يوافي به يوم.
Har ya je da laifin nasa cikakke ranar alkiyama, ya gamu da azabar cikakkiya, ba rage masa komai a duniya ba.
قال النبي صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakika sakamako yana tare da girman bala'i, wanda ya da babban musiba sai ya gamu da lada mai girma wajen Ubangiji.
وسلم: عظم الجزاء وعظم البلاء. وإن الله تعالى
Hakika Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya so mutane sai ya haɗa su da musiba.
القوم ابتلاه. ومن رضي
Wanda ya yarda daga cikinsu shi kenan sai Allah ya yarda da shi.
فقد قبل.
Wanda duk ya yarda da hukuncin Allah sakamakonsa shine shi ma Allah ya yarda da shi. Baban sai da wanda ko da aka saukan masa da musibar sai ya zamo ya yi fushi.
فله السرور.
Shi kenan shi ma sai ya gamu da azabar Allah kuma sakamakonsa kenan. Ya ayyuhar rari bi ahkamina la budda an tahmada uqubar rira fawwar ilaina wabqa mustasliman faratul uzma liman fawwara. Wanda duk ya yarda da Allah to a ƙarshe shine zai gode wa wannan yadda dai. Abinda ake nema daga bawa koyaushe da ya fawwara lamarinsa gaba ɗaya ya miƙa kansa ga Allah. Ba wanda ya huta irin wanda ya yarda da hukuncin Allah. Wanda ya yarda da hukuncin Allah ya fi kowa hutawa. To Tirmidhi ne ya ruwaito wannan hadisin.
رواه الترمذي. قال حديث حسن.
Ya ce wannan hadisi ne kyakkyawa. To da saura da yawa ne ko a ƙara hadisi ɗaya ko.
Daga Anas ibn Malik Allah ya dagare shi ya ce
قال: كان ابن لأبي طلحة
akwai wani ɗa na Abu Talhata, Allah ya dagare shi, yana bai da lafiya.
يشتكي.
Ɗan nan na Abu Talhata bai da lafiya.
فخرج أبو طلحة وقتل السبي.
Abu Talhata ya fita, wato baya gida, sai aka karɓi ran yaron. Abu Talhata baya gida aka karɓi ran yaron nan.
فلما جاء أبو طلحة
Yayin da Abu Talhata ya dawo gida, ya ce, ya tambayi matarsa, a ya yaron kuwa, ya jikin yaron?
قال: فقال قالت أم سليم
Sai Ummu Sulaimi mata Abu Talhata ta ce, ita ce uwar wannan yaron.
هي أم السبي، هو أسكن ما كان.
Ai yanzu ya koyaushe lafiya, yana nan jikinsa ya yi sauƙi.
فقربت إليه العشاء
Ta kawo masa abincin dare, ya ci abincin daren, sannan ya kusace ta.
فعشاء، فأصاب منها. فلما فرغ قالت: واروا السبي.
Yayin da ya gama, sai ta ce da shi, ku je ku a shirin binne yaro.
فلما أصبح أتى رسول الله
Yayin da ya waye gari, sai ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labari.
قال: نعم، أعرستم الليلة؟
Sai manzo Allah ya ce da shi, ka kusaci iya a wannan daren?
قال: نعم.
Sai Abu Talhata ya ce, iya Rasulallah.
قال: بارك له.
Sai manzo Allah ya ce, ya Ubangiji ka albarka gare su.
وولد الغلام.
Shi kenan kuwa Ummu Sulaimin sai ta haifi ɗa.
قال لي أبو طلحة
Abu Talhata ya ce da ni, wato da ta haihu, tana haihuwarsa sai Abu Talhata ya ce da ni, in ji Anas, Ihmilhu, ɗauki yaron nan, ɗauki jinjirin nan, sai ka kai shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
النبي وبعث معه بتمرات.
Abu Talhata ya aika da dabino tare da wannan yaron, tare da jinjirin nan.
قال: أمعه شيئا غيره؟
Ya ce, da aka je wajen manzon Allah, manzon Allah ya ce, da akwai abin da aka aiko shi tare da shi?
قال: نعم.
Sai Anas ya ce, i ga dabino, wasu dabinai ne.
فأخذها النبي
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙe dabinan nan, ya tauna ta, sannan ya riƙe ta daga bakinsa, ya sanya ta a bakin yaron, sannan kuma ya sanya ta a haɓarsa ta sama, ya ce ya ambace shi Abdullahi.
فمضغ، فأخذها فجعلها، ثم هلكه، سماه عبدا.
Wato wannan kaga ya nuna kenan cewa ba lalle sai yaro ya kai kwana 7 ake cewa a yi masa suna ba, a iya masa suna tun kan kwana 7 ma, domin wannan yaron gashi an faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace shi Abdullahi. To ya wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito.
متفق عليه. وفي رواية
A wata ruwaya,
وفي رواية للبخاري
wata ruwaya ta Buhari, Ibn Uyayna ta ya ce,
قال ابن عيينة: قال رجل من الأنصار:
wani mutum daga mutanen Madina ya ce da ni, daga ‘ya'ya tara
فرأيت تسعة أولاد وهم قد
barkara Alƙur'ana, kowanne a cikinsu ya karanta Ƙur'ani.
يعني من أولاد عبد الله.
Yana nufin daga ‘ya'yan shi Abdullahi ɗin nan da aka ambata, addu'ar Annabi, wato zamowa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tauna wannan dabinan ya sa a bakinsa da addu'a da ya masa tun farko ma sanda aka samu cikinsa cewa barakallahu lakuma fi lailatul, sai ya saboda aka sami ‘ya'ya mahaddata Ƙur'ani daga zuriyarsa.
وفي رواية
A wata ruwaya wadda Muslim ne ya fidda ita,
ما تكن لأبي طلحة.
ya ce wani ɗa na Abu Talhata daga Ummu Sulaimin ya mutu, daga matarsa Ummu Sulaimin ya mutu.
فقالت لأهلها:
Sai ta ce da iyalinta, ta ce da mijinta, ta ce da iyalinta, kar ku ce za ku faɗa wa Abu Talhata cewa ɗan ya mutu.
أبا طلحة حتى أكون أنا أحدث.
Sai ya zamo ni ce farkon wanda zai faɗa masa.
فجاء
Sai Abu Talhata ya zo,
فقربت إليه عشاء
ta kusato masa abincin dare, ya ci, ya sha.
فأكل وشرب، فتسنأت
Lahu, sannan ta gyara jikinta gare shi, ta yi ado mafi kyan yadda take ado kafin sannan.
فرفع بها فوقع بها.
Sai ya kusace ta,
فلما أن رأت أنه قد شبع
yayin da ta ga cewa ya ƙoshi, ya kusace ta, sai ta ce, ya Aba Dalhata,
وأصاب منها قال لها: أرأيت لو أن قوما أعاروا عاريتهم
yanzu ba ni labari, da a ce wasu mutane sa ba mutanen wani gida a aro,
على بيت فطلبوا عاريتهم
sai masu kayan nan suka ce a ba su kayansu da suka baya aro.
قال لهم أن يمنعوهم؟
Su masu gidan da aka baiwa aro suna da damar su ce ba za su bayar ba, ai nasu ne.
قال: لا.
Sai Abu Talhata ya ce, a haba, ya bai dace ba, ba aro aka ba su ba, nasu ne.
فقالت: أنت سب ابنك.
Sai ta ce da shi, to ka nemi dan Ɗanka kan ya mutu, daman ba naka ba ne, aro ne aka baka, me shi ya karɓa.
قال غريبا.
Ya ce sai Abu Dalhata ya ɓata rai.
فقال
Ya ce ina zaune baki faɗa min tun farko ba sai yanzu.
ابتني حتى
Ya ce kin banni sai da na kwaɓe jikina ina cikin janaba sannan zaki min magana cewa ɗana ya mutu.
ثم حبيبتني
A habarci ni sannan ki ce zaki bani labari da cewa ɗana ya mutu.
فانطلق حتى رسول
Sai Abu Dalhata ya tafi har sai da ya je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labari da abin da ya afku.
فقال قال رسول الله
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya albarka gare ku a wannan daren naku.
بارك الله لكم. قال حملت.
Ya ce sai matan nan a Ummu Sulaimin ta yi ciki.
قال قال رسول الله
Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cikin tafiya.
هي معه.
Alhali ita Ummu Sulaimin tana tare da su, da ita da mijinta duk suna tare da a cikin wannan tafiyar ta manzo sallallahu alaihi wasallam.
قال رسول الله صلى الله عليه
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya zo Madina tafiya baya shigarta da daddare.
وسلم لا يتركها طرقا، لا يتركها طرقا.
Baya shigarta da daddare.
أو من المدينة
Suka zo kusa da Madina sai ga naƙuda ta kama ita Ummu Sulaimi.
فضربها المهاد. فاحتبس عليها أبو طلحة.
Abu Talhata dole ya tsaya ya kula da ita.
وانطلق رسول
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya tashi zai shiga Madina.
قال قل أبو طلحة
Yace sai Abu Talhata yake cewa
إنك لتعلم يا رب أنه يعجبني أن أخرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج
yu'jibuni wa adkhula ma'ahu.
إذا دخل.
Ya Ubangiji, ka san cewa ni ba abin da nake sha'awa irin ya zamo duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fita daga Madina a fito tare da ni. In Annabi ya dawo zai shiga Madina ya zamo tare da ni Annabi zai shiga Madina. Gashi yau kuma ga wata larura.
ما ترى.
Gashi wannan ka tsare ni yau da abin da ka sani ya Ubangiji.
تقول أم سليم
Sai Ummu Sulaimin ta ce da shi, ya Aba Dalhata,
أبا أجد الذي كنت أجد
ai rashin lafiyar ma ta daga ta rabu da ni, yanzu na ji jikina da ƙarfi zan iya tafiya.
من ذلك.
Shi yasa tashi mu tafi.
فانطلقنا.
Sai muka tafi.
وضربها المهار
Sai da aka je Madina naƙuda kuma ta sake kama ta yayin da suka je Madina.
حين قدم. وولدت غلاما.
Ta haifi yaro.
قالت قالت لي أمي
Ta ce sai mahaifiyata ta ce da ni, ya Anasu, wato ita ce Ummu Sulaimin.
يا أنس
To
لا يرضعه أحد
ba wanda zai ba shi nono sai ka ɗauke shi ka je da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
فلما أصبح
Yayin da gari ya waye
جمعنا ائتمته فانطلقت به.
sai na ɗauki yaron na tafi da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
وذكر تمام الحديث.
Ya ambaci cikar hadisin yadda ya gabata a baya. Alhamdulillah. Rahmanir Rahim.
باب الصدق.
Wannan babi ne a cikin gaskiya. Wannan babi ne a cikin gaskiya.
قال الله تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce,
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha, ya ku waɗanda yake sun yi imani ku ji tsoron Allah. Mummuni koyaushe abin nema ne da cewa ya ji tsoron Allah, inda ya gabata gare mu a baya, ittaqillah haisu ma kunta. Ka ji tsoron Allah a duk halin da kake, a duk inda kake, a duk lokacin da kake kuwa. Wa kunu ma as-sadiqin, ku zamo kuma tare da masu gaskiya. Harkar bawa koyaushe ya yi ta da masu gaskiya, kai ya haɗa da wanda suke ba ma'abota gaskiya ba.
وقال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya faɗa
الذين والصادقات
da masu gaskiya maza, masu gaskiya mata, to a'adallahu lahum maghfiratan. Allah ya tanadi gafara wa ajran azima da lada mai girma gare su.
وقال تعالى
Ubangiji tabaraka wa ta'ala kuma ya ce
صدقوا الله لكان خيرا لهم.
kai za a zama lamur falau sadaqullaha lakana khairan lahum, da a ce za su gaskata ga Allah, za su yi gaskiya ga Allah, da haka din sai ya zama ya fi musu alheri.
وأما الأحاديث
Amma hadisan da yake sun zo, hadisi na farko shine Wanda aka ruwaito daga Abdullahi ibn Mas'udin, Allah da gare shi.
فالأول مسعود عن النبي صلى الله
Ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce, hakika gaskiya yana shiryarwa zuwa nagarta.
عليه وسلم: إن الصدق يهدي إلى البر،
Duk wanda yake riko da gaskiya a rayuwarsa zai zama wannan gaskiya ta buɗa masa yin ayyuka wanda suke nagari.
وإن البر
Hakika aikin nagarta kuwa yana sada ma'abucinsa ne zuwa ga aljanna.
إلى الجنة، وإن الرجل ليصدق
Hakika mutum yana yin gaskiya, yana ta yin gaskiya har sai a ƙarshe dai an rubuta shi a wajen Allah cewa shi mai yawan gaskiya ne.
وإن الكذب
Ita ko ƙarya, hakika ita ƙarya tana sadarwa ne zuwa ɓanna.
إلى الفجور، وإن الفجور
Hakika ayyukan ɓanna kuwa suna sada ma'abucinsu ne zuwa wuta.
إلى النار. وإن الرجل ليكذب.
Hakika mutum yana yin ƙarya, yana ci gaba da yin ƙaryar har a ƙarshe a rubuta shi wajen Allah cewa shi maƙaryaci ne.
متفق عليه.
Wannan hadisi Buhari da Muslim sun ruwaito.
الثاني:
Na biyu, hadisi na biyu.
عن أبي محمد.
An karɓo daga Abi Muhammad, shine Sayyidina Hassan dan Sayyidina Ali. Allah da gare shi wato, Allah da gare su wato jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Sayyidina Hassan an haife shi a tsakiyar Ramadan a shekara ta ga hijira. An haife shi wato a shekara ta 3 daga hijira. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wafati yana ɗan shekara 7 ne da watanni, bai cika 8 ba shi Sayyidina Hassan. Kuma ya yi wafati yana wato abin sa wa guba, wato guba aka sa masa abinci shine sababin wafatinsa. A wasu sun ce a shekara ta 45 daga hijira, wasu ka ce 47, wasu da 8, wasu 51, wasu 56 ma suka ce a shekara ta 56 daga hijira. To shi yasa dai ala kulli halin wato bai kai shekara 60 a duniya ba, ko da an ce a shekara ta 56n ya yi wafati, kaga shekarunsa 53 kenan a duniya.
نعم.
In kuma an ce a ta 45, kaga shekarunsu 42 kenan a duniya. To ya ce a shi Sayyidina Hassan, wannan yana cikin hadisai ‘yan kaɗan wanda shi Hassan ya ruwaito kai tsaye.
قال: حدثت من رسول الله.
Da yawa daga ruwayoyinsa sukan zamo daga mahaifinsa ne Sayyidina Ali. To amma akwai waɗansu hadisan wanda kai tsaye ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar wannan hadisin ya ce na kiyaye daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya ce da ama ya ribuka, ka bar duk abin da zai jefa ka a cikin kokonto, limala ya ribuka, ga abin da ba zai jefa ka a cikin kokonto ba.
دع ما يريد،
Duk wani abu da zaka ya zama zuciyarka tana tunani ko ba kai daidai ba, to ka ƙyale shi, kai wanda in kai zuciyarka ba za ta ringa yi ma susa ba, kana tunanin ko ba kai ba daidai ba.
فإن الصدق طمأنينة،
Domin nutsuwa a gaskiya, gaskiya tana farar da nutsuwa. Duk abin da yake zai baka nutsuwa to alamar cewa gaskiya ne.
والكذب ريبة.
Ya ita koko ƙarya tana farar da kokonto. Duk abin da yake farar da kokonto to da alama dai ba gaskiya ne a ciki. Inda cikakken gaskiya mai bai zai same ka zai kawo kokonto.
رواه الترمذي.
Tirmidhi ne ya rawaito wannan hadisin, ya ce wannan hadisi ne ingantacce.
وقال: حديث. قوله يريبك،
Da ya ce ma yuribuka, a wasu sun ruwaito shi ya ribuka daga rabahu ya ribuhu,
وبفتح الباء والياء، بفتح الياء وها.
shine daga ko shine bi fatil ya daga rabaha ya ribu, rabahu ya ribuhu. Wasu ko suka ruwaito yuribuka, ya zamo daga araba yuribu. In an faɗa da ramma dai ya zamo daga ruba'i ne, in an faɗa kuwa wato da fata ya zamo daga sulasi ne. Aka amfani da filin sulasi rabahul amru, lamari ya sanya shi a kokonto. Akan amfani da shi kuma ruba'i a ce araba rabahul amru. Ko yaushe dai filin murari an san dan ruba'i ne, marinsa ruba'i ne, to harafin murari ancin yana zuwa da ramma ne. Wa rammuha min asli har ruba'i Ehem, mislu yujibu min ajabat da'i. To
ومعناه
abin da ake nufi da wannan,
اترك ما تشك فيه
ka bar duk abin da kake kokonto a cikinsa,
إلى ما لا تشك فيه.
ka bauɗe daga gare shi, ka aikata abin da baka kokonto a cikinsa.
الثالث أبي سفيان
Hadisi na uku, an karbo daga Abi Sufyana, shi ne Saharu, wato shi sunansa su shi Abu Sufyana mahaifin Sayyidina Muawiya sunansa Saharu.
بن حرب.
Saharu shi yasa Yusuf na yake tauriya a sunan nasa da Batul Garra yake cewa lana saharun wa abgaral qaumu harba. Lana saharun wa abgaral qaumu harba. Saharu kam yau yayi taushi, dutse yayi taushi da yake ambatan budin Makka. To Saharu din wato tauriya ne da shi Abu Sufyana, domin sunansa na gaskiya Saharu. Saharu. To shi dan Harbu, mahaifinsa kuma sunansa Harbu. To wato shi an haife shi shekara ta 10 kafin waƙe arfil, shi yasa ya girma annabi da kamar shekara 10.